Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato zama aikin da an kai tsakanin delegation in Najeriya da delegation in muta minister des affaires étrangères ta Niger. A cikin zaman da sun kai, sun rattaba hannu akan waɗansu takardu waɗanda ke cewa yanzu duk wani abu da aka yi a shirya an daidaita tsakanin Niger da Najeriya, za a ƙara hulɗa da kasuwanci da ma harkokin tsaro da duk wani abubuwa. To amma dama ai dala tana ƙarƙashin ƙargo ko da yaushe. Abu ne sanin kowa ne abun da halin da Nijar ta shiga, Allah subhanahu wata'ala shi ya kare mu da addu'o'in da mutane sun kai ta yi, Allah ya karɓi addu'o'in bayonsa. Ba za mu gushe ba, muna gode ma 'yan uwanmu musulmai mutan arewa da suka kama muna cikin addu'a, kuma har suka gode a hili kamar sanatocin arewa waɗanda ta sanadiyyar su Allah subhanahu wa ta'ala ya sa waɗansu abubuwa ba a samu ba akai a yadda aka ga dama, balle a ce an maida mu kamar Sudan. Allah ka ɗauke mu Sudan fitinan take cikinta. Amma duk da haka wa, a cikin wannan zaman da an kai, wane ne ya zaka neman wani abu wajen wani? Matsala ce ta security. Ya kamata mu gaya mu juna gaskiya. Wannan zaman da an kai, makasudi a ƙarshe shine Najeriya tana neman Nijar ta kama mata game da fitintunnun da suke hitowa a kanta. Dama mu ba mu taɓa mai da hannu agogo baya ba cewa ba za mu kama ma Najeriya ba su fito a mutane, amma ba za mu taɓa manta kuma abin da suka so ya faru da mu ba. Suwa kenan? Tinubu da irin waɗannan rubabbin sun ribadon da irin su ambasada, hal abada ba za mu taɓa manta ba. Don ban taɓa ganin mutumin da giyan mulki ta hiddo shi ya gaggai abin da ya ga dama game da mutanen da ke ganin su 'yan uwansa ne, kamar yadda ake ɗaukan mu a da kenan a Nijar da Najeriya. Allah ya haɗa mu ta fanni da dama, fanni mafi girma, mafi ɗaukaka ta fannin addinin musulunci. To amma su ba su ɗauki wannan abu a haka ba. Za su iya yin wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa a gwada ma gashi an kawo ka gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga baya a cuce ka. To shine muka ce yanzu kan mun girma, mun ɗauki matakin da ba za a ƙara cutar mu ba, su an ƙare. Sai dai hulɗa, alhamdulillah, kowace al'umma tana son hulɗa da wata al'umma wadda take da alaƙa ta hanyar aƙidodinta da gargajiyanta da addininta. A inda muke gode ma Allah subhanahu wata'ala cewa 'yan uwanmu na arewa musulmi ne. Duk da haka ga su kuma da yawan Hulani da Hausawa da bare-bari da sauransu duka. Kaga akwai abubuwan da Malam Bahaushe yake cewa har da wasan dangi a tsakaninmu, akwai auratayya da sauransu. Amma ba za su taɓa sawan mu manta abin da su waɗannan miyagun mutane suka so a yi da mu ba. Su rubuta su aje, suna cikin ajandar 'yan Nijar wanda sai rayuwarsu ta ƙare ba za mu taɓa manta da waɗannan mutanen ba. Da shugaban ƙasa yake faɗi yana cewa ga abin da ake so a nufi Nijar da Najeriya da shi ta fitina. Waɗannan 'yan iskan mutanen suka ɗame ma ɗan giyan shugaban ƙasa gindi na a zo a yi abin da aka dama. Yanzu ya ga ba zai iya cin zaɓe ba, a dawo shi ta biyu, ga abin da to da shi. Allah ya sa abin da an kai, aikin da an kai, al'umma ta Nijar da arewacin Najeriya mu samu tsaro. Allah ya kare mu daga sharrin masharranta masu kisa ba da dalili ba. Amma duk wani azzalumin ɗan siyasa ko a Nijar ko a Najeriya, duk wani azzalumin shugaba, to Allah ya tarwatsa, ya tarwatsa shi, ya tarwatsa manufansa. Allah ya tabbatar da gaskiya, Allah ya tabbatar da adalci, Allah ya kafa mu akan turbar da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi duka ɗaya ne.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na yanar gizo, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi, ranar Alhamis, 19 ga wata na 10 na Musulunci a Shawwal, hijira 1446, Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 17 ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda ɗazu muka gabatar da bidiyo dangane da zakkuwar ministan na harkokin wajen Najeriya a ƙasar Nijar, wanda abun alfahari ne mu ga ƙasashe guda biyu tawayen juna sun haɗu sun shirya an daidaita zamantakeya. Sai dai kira wanda muke yi ga hukumomin Najeriya da ita Nijar kin gaba ɗaya, in dai har ya zamanto shirin nan tsakani da Allah na za a yin shi, ba cuta ba cutarwa, to akwai ƙa'idodi waɗanda ya kamata wato Najeriya ta dinga cikawa ga al'ummar ƙasar Nijar. Misali, ɗan Najeriya zai iya shaƙe kewan mota da kaya tun daga Lagos ya shigo da ita cikin Nijar, ya fasa har ya zo ainihin wato a Agadez ko kuma Arlit ba tare da cutar da shi ba. Amma ɗan Nijar bai da dama wadda zai iya ɗauka kaya daga nan Nijar da motar Nijar ya shiga a cikin Najeriya. Me yasa haka? Ashe in har sulhu za a yi tsakani da Allah, to za a tabbatar da sulhu ɗin ba cuta ba cutarwa. Yanda kuke zakkuwa a cikin ƙasanmu, ku yi kasuwanci, ku shigo da kayan kasuwanci, ku fita da kayan kasuwanci, haƙƙina akan ɗan Nijar shi ma ya shiga da kayan kasuwanci, ya fito da kayan kasuwanci da kansa ba tare da wani ya yi masa jagoranci ba. Ala sabilil misal, in za mu buga misali, yau ya aka ce ga wani mutum ya ɗauko kaya daga Cotonou, ya ratso ta Jega, ta Kebbi, Tungar abin nan Gyado, kaki ya shigo ta ɓangaren Dosso. Aƙalla kuɗaɗe waɗanda zai badawa ga jami'an hayya na Najeriya yana kashe miliyan 2 na sefa. Ana fahimta da kyau, miliyan 2 na sefa, wanda in za a canza su sun kai kusan miliyan 6 na naira. Saboda girman Allah, ya aka yi hakan ga an yi ma ɗan Nijar adalci? Akwai sulhu a wannan wuri? Sa'an nan yanzu idan aka ce mutum ya hita da albasa ya shiga ta Najeriya, zai ratsa ta Kebbi da sauransu, ya fita ta ɓangaren Cotonou, sai ya ba da kuɗi kusan jika 700 ga hukuma immigration suke kowane iri na Najeriya. Wanda mu a cikin Nijar ba haka muke muku adalci ba. Kaga wannan rashin adalci na, rashin kyaukyawar zamantakeya ne. Dukkanin zaman da ake yi tsakanin Nijar da Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, Nijeriya ta yi amfanuwa da Nijar. Ana fahimta da kyau? Amma kakka yi gardama, kakka yi wasu lalakkun magunguna ko zage-zage, ka ajiye hankalinka ka tai kai bincike, kai za ka tabbatar da haka. Tunda yau ɗan Nijar bai da dama da zai ɗauka kaya ya shiga da motar shi daga nan ga zuwa Sokoto ma, daga nan zuwa Illela bai da dama. In kana so ka gwada yau ka tai ka gani. Amma shi ɗan Najeriya yana iya tasowa daga Sokoto, daga Kebbi, daga ina, daga ina, ya shigo cikin Nijar kuma da motar Najeriya ya zagaya duk inda yake so, ya zo ya kai kaya, ya aje, ya ɗauko kaya, ya tafi da su. Ashe har in sulhu za a yi tsakani da Allah, to ba cuta ba cutarwa. Irin waɗannan ƙasashe muna ma'amaloli da su da yawa, da yawa daga cikin dambalallin mutanenmu na Nijar suna ɗauka muna ke amfani da su, alhali suna ke amfani da mu. Wannan amfani shi na kaga sun biyo su 'yan Najeriya, mu gaya mu kanmu gaskiya. Wallahi, wallahi, wannan amfani shi na yasa suka komo, suka zubda makamman faɗa, suka aje girman kai rawanin tsiya, suka fuskanto hukumomin Nijar saboda amfanin nan da suka morata ƙasar Nijar. Don wallahi tallahi, inda muna ke morata su da muna za mu zuwa inda suke. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka mu ba mu hana a yi sulhu ba, ba mu hana a daidaita ba, amma ya kasance Kowa yana da haƙƙin da zai shiga a ƙasar wani ya yi kasuwanci, ya ɗauki kayan kasuwanci, ya kai kayan kasuwanci. Kai ya kasance lokacin da duk aka ga dama ɗan Nijar ne ake morata, amma shi ita Nijar ba ta da daman moratar wata ƙasa. In ka ɗauki alaƙan mu da Alger, karnan farautar Alger suna haushi bisa ga ƙarya. Alger ita ke moratan mu. Cikin kashi 100 na morata, billahi allazi la ilaha illa huwa, Alger kashi 80 ita ce ke moratan mu. Tunda yau baka da damar da zaka tahiya da kaya da nan kai telam ka shigar da ita Alger ka sai suwa, ko da bisa shangana. Kuma baka da damar da zaka ɗauko kaya daga Alger ka yo telam ka shigo da ita Nijar matsayin ka ɗan Nijar. Sai dai shi ɗan Alger ya ɗauko kaya ya kawo Nijar, sa'annan kuma ya ɗauka daga Nijar ya tafi Alger. Kenan har yanzu dai mu Nijar kitta aka morata. In kana so kuma ka gwada yau, ko ka faɗa min mutum ƙwaya ɗaya wanda ka cika mota da kaya da nan Nijar ya shigar da ita Alger, ko ya ciko mota da kaya da Alger ya shigo da ita Nijar, ka faɗa min mutum ƙwaya ɗaya ɗan Nijar. Ashe Nijar ta aka morata, ƙarya na. Da muka yi magana akan bisashe, wasu karnan farauta su suka yi ca suna muna haushi. Ai ana kaza ana kaza, abincin kan shi da ake zakkuwa da shi daga Alger, ai furatkin sa ake yi. Ko da bino kan shi inda sun san sun iya caye shi, wallahi ba za su bar shi a shigo da shi Nijar ba. Saboda haka mu ba mu hana matsayin mu 'yan Nijar a sasanta da kowa ba, a daidaita da kowa, amma ya zamanto yadda zaka morata ƙasar Nijar, ɗan Nijar shi ma shi moraci ƙasar ka haka. In dai ya zamanto kai na zaka zakkuwa ka morace mu, za ka yi amfani da Nijar, za ka ci arzikin Nijar, za ka ci alhurman Nijar, amma shi ɗan Nijar ba zai iya cin alhurman ƙasar ka ba, ba zai iya morata ƙasar ka ba, wallahi tar da wannan sasantawa. Eh, saboda haka wannan shiri da kaga mutanen Najeriya sun fuskanto, muna da ilimi, kar ku ɗauka ba mu da ilimi. Muna da hankali, kar ku ɗauka ba mu da hankali. Muna da tunani, kar ku ɗauka ba mu da tunani. Muna da basira, kar ku ɗauka ba mu da basira. Ƙyalewa ne ake yi saboda an ce wa sulhu khair. Amma akwai abubuwa da yawa waɗanda Najeriya ta rasa sakamakon rashin shirinta da ƙasar Nijar. Da haka dole ne, haƙƙi ne a kanta don cimma wannan guri ta nemi sasantawa da ƙasar Nijar. Wallahi tallahi. Da haka hukumomin Nijar nan gare ku, hukumci na gare ku. Kenan mu ba mu hana a daidaita ba, amma yadda ɗan Najeriya zai iya shigowa cikin Nijar ya yi wadda yake so da kasuwanci, ya ɗauki kayan kasuwanci, ɗan Nijar ya kasance haka. Kan mu kasance Nijar ce ake morata, ita Nijar ba ta morata. In dai wannan ne to shiri bai yi ba. In dai har morata kana za a yi, kai baka da damar da za ka morata, to wannan ba shiri ne ba, wayan wayayyuna. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kama mu mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kiyaye mana shi, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa. Allah ka tsare mana shi gaba gare shi, Allah ka tsare mana shi baya gare shi, Allah ka tsare mana shi dama gare sa, Allah ka tsare mana shi hagu gare sa, sama gare sa Allah ka tsare mana shi, ƙasa gare sa Allah ka tsare mana shi. Maƙiyansa na bayyana da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na bayyana da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa. Arzikinka da ni'imarka da wadatarka da kwanciyar hankali da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da musibarka da yuwarka da fari da rashin lahiya Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.